Masanan sun ƙara da cewa kayan marmari na ɗauke da ɗimbin sinadarai da ke bawa jiki kariya. A wani rahoto da hukumar lafiya ta fitar ta ce rashin amfani da kayan marmari da kayan lambu na taka muhimmiyar rawa wajen kare kai daga kamuwa daga cututtuka. Hukumar lafiyar ta ce kayan lambu irin su salak da na'ana'a da lemongrass da alayyahu da dai sauransu na taimakon kare lafiya. Freedom Radio ta ji ta bakin wasu mutane da ke nan Kano dangane da amfani da kayan lambu ko kayan marmari.
Ai kin ga salad, kabeji, cucumber, tumatir ina amfani da saboda ni ma ba su bana iya cin shinkafa irin haka.
A'a, bana amfani da su.
Me yasa baki amfani da su?
Ban san muhimmancin su ba. Ban san abin da ke karawa ba, yasa bana damuwa da shi.
Eh, gaskiya babu laifi, ina amfani da kayan marmari kamar kama daga irin su lemon ɓawo, su kankana, su abarba haka. Eh, gaskiya ina sha saboda ina da ɗan babban ciki haka.
Wata ƙwararriya a ɓangaren abinci mai gina jiki da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Rumanat Ibrahim Abdulmalik, ta bayyana muhimmancin amfani da kayan itatuwa da kayan marmari.
Marmari wani lokaci ma ɗaukan shi da muhimmanci, amma yana da muhimmancin ƙwarai da gaske. Ko da a ce shinkafa mutum ya ci, wannan shinkafar ba lalle ba ne ta maka aiki 100% idan babu kayan marmari ba, 'ya'yan itatuwa da kayan ganyayyaki. Idan babu su, abincinki ba zai narke yadda ya kamata. Sannan kuma idan akwai su, za su rage ƙarfin kamuwa da wasu cututtuka, yanzu kamar ciwon suga. Idan mutum yana amfani da 'ya'yan itatuwa a yanda aka iya sa ya amfani da shi a kullum, yana farfaɗo da ƙarfin lafiyar sefa.
Ta kuma ja hankalin iyaye mata da su guji amfani da wasu magunguna da wasu matan suke barkatai da sunan magungunan jiki.
'Ya'yan itatuwa kaɗai, idan mace za ta sa 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki ta ci abinci mai kyau, ba sai ta amfani da wannan haɗe-haɗen nan da ake wa mata ba. Duk mace da ta san kanta ya kamata ta koma ta dukufa da amfani da 'ya'yan itatuwa. Kin ga na farko gashin ta zai kyau, ya fito yana sheki. Kowane kayan itatuwa babu wanda ba shi da amfani. Kowane mutum a kullum zaka iya amfani da 'ya'yan itatuwa biyu zuwa uku.
Dr. Rumanatu ta kuma yi kira ga iyaye da su dinga baiwa ƙananan yara kayan itatuwa da kayan lambu saboda yana taimaka musu wajen buɗe ƙwaƙwalwa da fahimtar karatu da wuri.
Zaki ga ƙananan yara sun tashi da ciwon yunwa, girma maimako su yi girma babu girman nan, babu tsawo. Sannan kuma a makaranta ma ki ga yaro ya je makaranta ya ta bacci, saboda me? Abinci ne kawai dai aka kima masa shinkafan nan aka bashi ya ci, babu abin da zai sa ƙwaƙwalwa ya zamanto alert, babu wannan kayan marmarin nan da 'yan itatuwa.
Ta kuma ja hankalin al'umma da su riƙa cin kayan lambu da kayan marmari don inganta lafiya. Rukayya Adam Gwammaja, Freedom Radio.